Kuma sane da ku ake gallaza ma al'ummarku, ku ce ma Allah mi. Mu ba mu yi ma kowa ƙazahi. Na hito na gaye shi ne don 'yan Najeriya su san da ana son a cuta musu, su tashi da kwana, su tashi da kwana, su tashi da kwana. Na ga 'yan Najeriya da yawa waɗanda hankalinsu bai kawo ba sun tashi sun yi ta ce a wannan general na soja ya yi muna ƙarya, ya yi muna ƙazahi. Mene ne unhwani na in yi ma Najeriya ƙazahi? Ni da na san ni da kaina na yi yaƙi don mu raba Najeriya da ta'addanci.
Ɗan ƙasan Maraɗi ne, ina ji nan yake Maraɗi, cikin garin Maraɗi. Kamfani wajen biyar yake son ya tada. Mun sa hannu don ya samu ya yi shi. Sarwa masu hannu da shuni su yi kwaikwayowa da shi. Abu ba a cewa a zam ɗan kaza ƙidange. Abinda hannu shidda, hannu 10 ke iya yi, hannu guda ko hannu biyu ba su iya yin shi. A gama ƙarhi da ƙarhe a ta da komaɗa ƙasa duk inda take. Kuna da kuɗi da za ku sawa a yi kamfuna nan cikin jihar Maraɗi da har wani waje ma da kowa zai samu aiki. In ɗan aiki 10 ka ɗoka, ka tabbata da waɗannan mutum 10 akwai mutum 100 baya gare su. Kenan ka kama ma ƙasa, ka kama ma ƴan ƙasa, su sama albarka, Allah ya karɓa. Mutum guda ya ce sai ya tara kuɗin da zai kamfani shi kaɗai. Ku yi kwaikwayo da waɗansu ƙasashe da suke gayi. Mutane ne ke gama. Akwai kamfani kamfani masu aikin hidda petrol. Muna da labari, ko ɗazu mun yi hira da ni da gwamnan jiha. Bata yiwuwa aiki ya tashi a ɗauko ma'aikaci da wani waje a kawo shi a jefa nan na jihar Diffa. In na ce haka nan, ba aiki duka ba, tunda akwai aikin da sai an diba cikin 'yan Nijar wanda ke iya yin shi, amma akwai aikin da duk ɗan Nijar duka yana iya yin shi. Kenan ba sai an wahala ba da mota a ɗauko mutane da wani waje a kawo nan, maimakon akwai matasa waɗanda ke iya yin wannan aiki. Shi ma muna sa hankalinmu, mu yi aiki da hankalinmu tare da shugabanninku, gwamnan jiha, wadda za a sama ma mutane aiki. Insha Allahu aiki zai yi, kuma tunda zai tashi akwai Sonidep, kun san an bata block block na hidda baƙin mai, an bata nan cikin Agadem, an bata har can zuwa wajen Bilma. In Allah ya yarda ta tsaya da kanta, aiki ya tashi nan, 'yan jiha za a ɗauka, wadda za a ɗauka 'yan Nijar duka, za a ɗauka 'yan jiha su samu wurin aiki, su gina gidajensu, su kama ma uwayensu da sun ka gaji. Wannan yana cikin tahiya. Kun ji su suna kuwa. Yau in an ce mutum 100,000 ake so, ana samun su nan. Soja 100,000, yanzu wanga ɗan hili da muke, a yi gangami a ce ana son a ɗauki soja 100,000, ana samun su nan wurin kan rana ta faɗi. Kenan mu yi unhwani da wannan arziki da Allah ya bamu, muna da sabin tashi, su kare ƙasarsu, mu kama musu, mu duka 'yan ƙasa mu kare ƙasarmu.
To amma ba nan gizo ke saƙa ba, in ji shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Ya ce matasanmu ya kamata su san ciwon kansu, su guji shaye-shaye, duk da wannan albishir da ya musu na aiki da za a iya samu a nan gaba. To idan ya zamanto suna shaye-shaye, ya za su kasance manyan gobe waɗanda Nijar ke jira?
Akwai yara da sun ka sa kansu shaye-shaye, shi ma duk yana cikin hatsari wanda ake fuskanta. Wanda ya sha, hankalin shi ya juye, sai ya je ya yi abin a sha bai ma san ba da yayi. Kenan mu yi gargaɗi tun cikin gidaje, samarinmu, sabon tashinmu, su yi nisa da shaye-shaye. Shaye-shaye bai gina ƙasa. Duk wannan cuta ba mu santa ba, nasaru sun ka samu na ita. Ku tambayi kanku mene ne mahari. Sun san in Jeunesse ɗinmu, sabin tashinmu, maza da mata nike gayi fa, ke cikin wannan. In sun rungumi wannan, sun san da hankalinsu zai kaucewa, ba za su kula da ƙasarsu ba, bale su kare ƙasarsu. Ciwon ƙasarsu ma ba za su sani ba. Shi an maharin sun ka sayo muna wannan abun, sai ana gwada muku kamar in kun sha shi kuna jin ƙarhi. Ina unhwanin ƙarhin da zai sa hankalinka ya kubce, ba za ka lisahi da hankali ba, sai ka koma lisahi kamar dabba? Wannan ba alheri ba ne, mu yi nisa da shi. Yana cikin matsalar tsaro da ake samu.
A wani ɗaya ɓangare kuma, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, a wannan jawabi nasa ya taɓo maganar noman rani, ko in ce noman shinkafa. Kamar yadda kuka sani, a nan jihar Diffa, a nan ne aka ƙaddamar da tsarin nan na shugaban ƙasa, tsari na babban gandari, tsari na noman rani, wanda kamfanin Onaha ya zo ya yi gyaran gandarurruka da dama. A nan ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, ya yi bayanin inda aka kwana da kuma manufofinsa da irin yadda gwamnati za ta ƙara faɗaɗa wuraren noma a nan jihar Diffa saboda bunƙasa wannan noman shinkafa wanda 'yan Difa a yau sun riga sun goge a ciki.
Na farko, Difa mun ka ɗoka ta zan zakaran gwadi bisa kai ga grande irrigation wagga da muke da niyyar yi. Kowa ya sani grande irrigation Difa ta fara, kuma da ta fara Difa, kowa ya gani sabin tashin da an ka ɗoka. To wannan abin bai ƙare ba, ana ci gaba da yin shi, tunda yanzu wurin da an ka yi ɗan kaɗan ne bisa kai ga wurin da adda sarwa a yi wannan aikin duk.